أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآل محمد. Tambaya da ta tsawaita ko ta yawaita game da abin da yake faruwa a makarantar Darussaklain. Ba na son magana yawanci kan abin da ya shafi matsalolinmu na Najeriya, saboda idan kai magana ko yaya, to akwai wasu mutane wanda suke ashararai ne. Dukkan magana ɗin za su yi ƙoƙari su tsakuro wajen da yake, wato za su ji kamar an soki wani ne, sai su yi maza su ɗebo wajen sai su yaɗa. Ga wani mutum ya sha yin haka a maganganuna. Na taɓa yin lecture a Kaduna, dukkanta, amma bai ga wani waje da ya tsakuro ba, saboda annamimanci da ashararanci da neman husuma, sai ya tsakuro wani waje wanda ya shafi magana kan unguwarmu ne, wanda yake reality ne. Ya je ya sami unguwa ya batsatsalansa ya gama. Wani lokaci da ka yi magana akwai wanda yake hasud haƙud, wani lokaci da ka yi magana akwai wanda yake ɗan ƙungiya. Ba zamansa ɗan ƙungiya ne laifi ba, ƙungiyanci. Da kuma matsalar da muke samu shine Shi'atu Ahlul Bait sun samu jarraba babba, ƙungiyanci ya fi musu daraja akan shi'anci. Saboda haka da kayi magana shi ƙungiyanci ne a cikin ƙwaƙwalwarsa, yana ganin wannan ba ɗan ƙungiyar mu ba ne, wannan kansa mummuna tana nan. To shi yasa muke yawaita shiru kan duk abin da yake faruwa yake gudana. Makarantar Nana Khadija Bright Future Secondary ce wacce ake yin ta nan Mil 9 da safe. Ita ce wacce ake magana kan albashin malamanta ya tsaya. Amma makarantar Hausa mai suna Darussaklain ana yin ta da yamma. Akwai ajujuwa kala biyu wanda suke masu ranaku 5 daga Litinin zuwa Juma'a, da kuma masu ranaku 3, Juma'a da yamma da Asabar da Lahadi da safe. Wannan ɓangaren Hausa na Darussaklain shine wanda wayannan mutane da suke ta hayaniya a social media, ko kuma in ce wannan mutum ya kulle da shi da wasu abokansa ba bisa haƙƙi ba. Asasin rigima shine cewa Mas'uli ya hana albashin malamai na Oktoba. Wannan albashin da ya hana kuma tuntuni ya yi warning ko kuma ya yi ba da sanarwa sama da shekara ɗaya cewa su ɗauki nauyin kansu zai rufe. To amma kuma abin da ya sa bai ba da albashin ba, inda na yi magana da shi, duk da yana ta dagewa cewa ya taimaka ya ci gaba da bayarwa, shi kuma yana cewa ai tun farko bayarwar da Fallaye kuskure ne, tun da babu tsarin bayarwa sakandare wani abu daga cikin bajet ɗin Al-Mustapha, inda program ɗinta digiri ne zuwa sama. Kuma su sun ce suna bin shi bashi da shi da Falla da abin da suka bayar, don haka shi ba zai iya jure cewa ya ci bashi ba. To nan dai muna ta faman akan cewa lallai ya daure. Yana cewa to shi abin da yake cewa shine bai hana ba, wanda ya hana albashi. Abin da yake cewa shine kuɗin makaranta yana da tabbaci ana karɓar 5,000 daga kowane ɗalibi. Ina wannan kuɗin suke? Wanda wannan kuɗin aka haɗa su akwai ihtimali cewa ya fi yawan albashin da yake bayarwa na malamai. Saboda haka wannan kuɗin idan suka tara su, in sun ba shi Said Mukhtar, wanda yake ɗan uwa ne ga mudir ɗinta na yanzu Said Hidir, wanda mu tare da shi muke wannan aiki, muke kula da waje, muke taimaka masa, to zai zama kenan Ya ci gaba ya kuma tuntuni ya gaya musu abin da yake cewa kenan, kuɗin da ake karɓa na kuɗin yara a ringa bashin yaso sai ya ringa haɗa yana ba su. To kuma wannan bai samu ba. Kada a manta, duk aikin da muke yi a wurin na kula da makaranta, ni dai personally na san cewa ba na karɓar ko kwabo. Tare da cewa Hausa da buƙatar bar program ne na shi makaranta, in ka ga na karɓi wani abu to dan na koyar ne. Amma kula da makarantar na Khadija, kwabo ba ni da shi a lissafi. Sai na farko dai, Jami'atul Mustapha da take aiki ƙarƙashin Darus Saklain a Najeriya ta assasa wato yin aiki ta hannun 'yan Najeriya da sunan 'yan Najeriya, duk da za mu ga cewa duk abin da ya shafi dukiya to ɗan Najeriya fa ba shi a hannunsa gaba ɗaya, yana hannun ɗan waje, mutumin jamhuriya. Jami'atul Mustapha wuri ne wanda yake duk wanda ka gani a wajen, in dai ba ɗan Munazzamatu Darus Saklain ba, ba memba ba ne na ƙungiya, aiki ne ya kai shi domin ci gabantar da al'umma. Ayyukan nan suna nan ɓangare-ɓangare, kuma za ka samu mutane za ka yi aiki in abu bai shafi ɓangaren ka ba, baka kuma damu da sai ka ji labari ba, to lallai abubuwa da yawa za su yi ta faruwa baka sani ba. Yanzu misali, kamar misali ne, mun zo domin taimaka ilimin wajen saboda al'umma ta taru a wajen, ba don wani abu ba, amma ba haka mu cibiyar Mahaidar Santa ce. To kuma abubuwa da yawa za su faru baka ma sani ba. Misali zan ba ku, za a iya ɗaukar ma'aikaci baka sani ba, za ka iya koran ma'aikaci baka sani ba. Abubuwa da yawa za su iya faruwa. Bana manta misali ran Idi, mun zo Idi, to sai wani daga cikin wani injiniya sai yake cewa, "Malam, kaga har yanzu ba a yi shimfiɗa ba, a yi kaza ba, ya kana ce to ni ma ɗaya ne daga cikin ku." Shi yana ganin ina wajen, ya ɗauka ko na san menene tsare-tsaren. Ɓangaren culture su suka yi tsare-tsaren su, ni ma in ka ga na je Idi to ɗaya ne daga cikin wanda aka gayyata. To da yake shi yana nesa bai sani ba, dole ne zan gaya masa. Tunda abu ne wanda yake masu tsarawa tun daga A zuwa Z ba ni a ciki, ba hannuna. Ban ma san yadda suka zauna ba, ban san yadda suka tsara ba da makamancin wannan. To in dai kana wajen, za a iya koran mas'uli, ma'aikaci, baka sani ba, za ka yi wata da watanni. Akwai abin da ya faru kwanan nan, amma ban sani ba sai a midiya na gani. Mu aikin mu tsara ilimin da ake koyarwa wajen da tabbacin cewa lallai bai saɓa wa ilimin Jami'atul Mustapha ba da tsarin ta, shikenan. Duk wani tsare-tsare in ya shafi wannan shikenan. In kuma za a ɗauki malami ko ɗalibi, dole sai mun yi mishi interview. Amma ɗauka ne ha'i baya hannun mu, akwai mai waje. Bisa shawarwarin sauran ɓangarori zai ɗauki mutum, malami ko ɗalibi. To wannan in kuma har ila yau abin da ake koyarwa ne, za mu duba mu ga bisa doka me dole malami ya kiyaye abin da zai koyar. Amma ba mu ne kuma ɓangaren education ba. Yawa, saboda mu ɓangaren mu ne kamar wani abu ne mai kama da department in general, shikenan. To shi wanda ya gabata, Malam Falla, ya yi wasu ayyuka. Na farko, yana da khususiya ta ƙin hauza da ɗaliban hauza. Shi ma'aikacin ofis ne, ba ilimi ne mai zurfi da shi ba. Don haka ta ƙarƙashin ƙasa yana maƙarƙashiya ga 'yan hauza. Theology da aka so a yi mun a Najeriya, ilahiyat, da hauza da aka so a yi a sa malamai ƙarƙashina ta zamanto irin ta gargajiya ba bisa irin tsarin Jami'atul Mustapha ba. Da makaranta da aka so a gina kamar secondary gare ni, duk sai da ya rusa su gaba ɗaya. Inda ɗan ƙasa in yi magana to lallai ta rushe, wanda ba ɗan ƙasa ya ce ya za a yi daga daga ya gaya mun, ya za a yi ni ba a yi min ilahi? Na ce an yi maka Jami'atul Mustapha. Ya za a yi ni ba a yi min ilahiyat ba ko wani abu a ce za a yi maka? Yau in yana da kuɗi, in akwai kuɗi, wannan ai sai dai a yi mun. To shine ya zo daga cikin maganganu da muke tansiki, wasu suka ce a yi masa magana Allah kalla ko da aji biyu ya mun, Sai kawai na ji labari ya yi gini a Mil 9. A rayu halin hisabinsa yana wajen Ubangiji, duk ayyuka na sai dai rusa su. Sannan kafin ya tafi sai da ya ƙoƙari ya dasa fitina. Tun kafin mudir wannan ya zo ya dasa gaba da shi, ya nuna wa wasu bayan Allah cewa mutum bai iya larabci ba da sauransu, ta haka ya fito musu. Amma hadafinsa haɗa fitina, ba bai iya larabci ba. In ba haka ba an taɓa yin mudir wanda bai iya larabci ba, Imam Zade ya zo ba iya magana da larabci. Wato su a wajen Iraniya mai iyar ma'aunin a wajen su in za su tura ka waje ka iya Farsi, in ya so ka sami tarjama ba ruwansu yadda ka yi magana, wannan dokar su ce. To ƙasashe da yawa ba mu kaɗai ba ne muke da wannan matsalar. Ƙasashe da yawa an tura wanda ba sa jin yaren ƙasar saboda suna da masu tarjama da makamancin wannan. To amma abin da su yawanci ba su gane ba, kawai duk muka yi shiru muka ƙyale shi ne ya haifar da fitina. Saboda idan aka samu failure sai a ce eh ai kuwa lallai daman kaza gashi to ya koma da makamancin wannan. Wannan makaranta ta da Jami'atul Mustafa ba ta da program ɗin secondary, to amma da aka yi hauzar mata a Mil 9 na Khadija an yi kuma rijistar secondary domin taimakawa 'ya'yan muminai. Amma tun da shi wannan masulin ya zo sai ya zama yana magana kan cewa to fa shi fa ba shi da bajet ɗin secondary, don haka ba zai yi ba ya ci gaba da biya. Kusan shekara ɗaya da rabi ya ayyana wa su ma'aikatan wajen lokaci, ya ce ma zai ba su har yamma su ɗibi ɗalibai da yawa. Sai ya zamanto suka ce ba sa buƙatar yamma, safe ta ishe su. Kusan wata 7 baya lokacin da ya ayyana zai yanke albashi ko taimako, to amma sai zamanto sai ya ƙara musu tam ɗaya wanda yake kai wajen wata 5 wanda zai ƙare September. To mu abin da ya tsammani shine su sun zauna da shi sun karkare sun tattauna. Abin takaici shine 'yan uwanmu ba su yadda akwai mai tunani ba sai su. Sannan ga kalca ɗin ƙiyayya da gaba da ake cusawa cikin juna, musamman ma wanda ya taɓa yin harka ya bari. To shi kenan wannan sai ya zamanto wannan lasis ne na keta huruminsa yadda aka ga dama. Yan uwanmu maimakon su ce muna da mutane ku zo mu ƙasar mu ce, na sha ba su wannan shawara cewa duk abin da ya gagara ku zo mu haɗa ƙarfi, mu 'yan ƙasa ne, mu taimaki 'yan ƙasar mu, mu taimaki al'ummar mu. Amma ina ba ruwan kowa. Kafin mutum ya kalle ka a matsayin ɗan shi'a, balantana ya ma kallon malamin shi'a, ya yi ma kallon ɓatacce saboda ba ƙungiyar ku ɗaya ba, saboda ƙungiyanci ne a ƙwaƙwalwarsa. Wannan matsalar tana nan da ƙarfinta a cikin ƙwaƙwale, wanda yake ta rusa shi'an Najeriya, ta yi kata-kata da su, ta fatattaka su. Kuma abin da ya taimaka shine foundation ɗin da aka taso tun farko ba a bar shi ba har yanzu. To shi wannan ɗaya daga cikin wanda suke da hannu a tafi da makaranta ta sakandare da ke can Mil 9, sai ya zamanto ya jagoranci wata fitina, shine sai ya kulle ɓangaren Hausa. Ya kuma yi da'awar ya sanar da SS da 'yan sanda. Alhamis waccan da ta gabata, ba wacce ta wuce ba, ta satin da ya gabata, yau muna 15 ko? Yau muna 15 Nuwamba, to a waccan Alhamis nawa za ta kama kenan sai a duba, ba wacce ta wuce ba, waccan ta baya. Shi Malam Munir da Malam Nafi'u da Malam Mu'azzin, saboda jin tsoron wannan, gashi an yi sati 'yan sanda suna bugowa cewa Malam Munir nawa cewa yaushe ne za mu same ku mu tattauna, sati guda kafin wannan. An ce za a kulle makarantar ku, an ce za a kulle makarantar ku. Da nan bawan Allah ya sha zuwa wajen 'yan sanda, nan take shi dai je 'yan sanda ko SS ya ba su labari ya kai kara. To ya zo mutane abin ya ba kowa haushi, ga takarda da sa hannunsa da wasu mutum biyu cewa an kulle makarantar Hausa. Ta safe tana nan, ta sakandare, amma ta yamma ya kulle. Juma'a aka je, ni na je na da karatu da nake bayarwa a wajen, kafin je mutum biyu sun je. Da suka je sai suka tarar da waje a kulle, suka yi magana, kan cewa yaya mai gadin wajen da suka sa sun kori mai gadin shi Jami'atul Mustapha, sun sa nasu a wajen. Ya ce to suna ciki, shi mai gadin nasu. Suka ce ya buɗe, ya buɗe. Suka yi magana daga baya suka ce to tunda DPO sun je wajen DPO ran Alhamis domin su ji cewa an ce za a kulle makaranta kuma an sanar da kai. Ya ce ni ba wanda ya sanar da ni. Na ji ba nan 'yan sandan suka sanar ba na Ungogo Local Government, tunda wayanda suke bugo waya daga Farm Center ne su suka sanar da za su kulle makaranta. Sai ya ce amma wani zai kulle muku makaranta ga 'yan sanda. To dogaro da wannan sai suka je suka kira 'yan sanda kuma 'yan Ungogo cewa to ga wanda suka ce za su kulle mana makaranta. Kafin su zo mutanen sun gudu. An buɗe makaranta aka yi karatu. Da asuba shi principal ɗin makaranta ya sake zuwa ya kulle makaranta da asuba ran Asabar. Ɗalibai suka zo suka taru. Na sha waya wajen ɗalibai, malam an kulle makaranta. Da yake da ɗaliban da ma'aikatan da wanda yake wajen makaranta, da yawan abu ya faru za su buga mana waya. Karatu bai yi ba, aka yi ta fama ran Lahadi ma haka nan. Ita wannan makaranta shi mudir na Iraniya ya sanya Malam Hidir a matsayin mudir, ya sanya ni da Malam Shaibu a matsayin kwamiti tare da mudir, wanda in za a yi wani abu za mu zauna mai shawara domin zartarwa a matsayin saboda aikin ta ya tafi daidai. To da yawa muna yawan waya da shi Malam Hidir, muna haɗa hannu wajen ganin, musamman ni da shi. Da ni da shi muna tafi da makaranta, muna kula da ita, amma Allah ƙalla ba su girmama mudirin makarantar ba ko shi a sanar da shi. Idan ni an yi min ƙazafi da ƙagen cewa tunda baka cikin harka ka barta shikenan ka zama maƙiyinta, zulman wa udwanan. Kai ka ce in ka bar harka ka zama maƙiyinta. Duk yanda za a yi, har ɗalibai ana ɓata ƙwaƙwalwarsu kan wannan tunani. In ba dan suna mu'amala da mu suna ganin kyawawan halaye da muke nuna musu ba, to da yawa ɗalibai shikenan an riga kafin ka fara ba mutum karatu wasu sun je sun ɓata sunanka, zulman wa udwana. Ba ruwana da sauran abubuwa da ake ta rubutawa kan shi wannan mudir, amma na ga abin da shi wancan bawan Allah ya rubuta kan mudirin makarantar nan kusan 80% gaba ɗaya ƙarya ne da ƙage. Kada mu manta, abin da ya kamata a sani shine an zauna da wannan bawan Allah ya kai wata 5 ne ko 6 ko 7, ya yi itirafi da cewa wani rubutu da yi kan batun kuɗi da sarrafa kuɗi da sauransu na mudirin makarantar nan bai ne cewa duk ƙarya ne. Gaba ɗaya ya ce ya gina su kan zato ne. Ya kuma ba da haƙuri, aka ce to shikenan. A lokacin an so a hana shi shiga makarantar da take nan Farm Center. To amma dai abin ya kiki kaka aka ƙyale. To wannan abin da ya sake shine duk gaba ɗaya kowa ya zuciya. Aka yi mitin cewa to wannan mutumin na ɗaya ba ma'aikacin wurin ba ne, ba malamin wurin ba ne, ba shi da alaƙa da wajen. In yana da alaƙa ta wajen to alaƙa ce ta cewa yana da abokai a wajen, akwai muminai zai je wajen su ya shakata, amma kai ba ma'aikaci ba. Amma ba ranar da a kwanakin nan 7 zai wahala a samu ranar da ba za ka shigo ba, tun safe wani lokaci, wani lokaci da yamma, wani lokaci da rana. Kai ba ma'aikaci ba, amma kuma ka zo ka damu waje da fitina. Yanzu wannan fitinar ta kulle makaranta da yayi da shi da wasu gaba ɗaya a intanet in ka duba sai ka ga kamar ana faɗa ne, bayan ba faɗa ba ne, ba faɗa ba ne tsakanin mutum biyu. Wani ne ya zo ya kulle makarantar mutane, shikenan fa, kuma an buɗe, shikenan, kakka daɗa kakka raga. Amma in ka ga fitina sai wani hankalinsa ya tashi kamar rigima ake, kamar faɗa ake. Ga mutane ko yana harkar sa ba kowa, amma intanet in ka duba subhanallah abin ya ɓaci. Ban Allah nan ya tuba ya furci da sauransu. Da shi shugaban wajen ya kai shi kotu a lokacin da ya sha wahala saboda irin kagen da ya masa ba daɗi. Uslubin da wannan bawan Allah yake nufi yake bi wajen tarwatsa wajen, na ɗaya zai amfani da sunan harka, cewa su wani ba 'yan harka ba ne, su wani 'yan harka ne. Sharri kan shi'a, suna cin kuɗin jini, suna kaza suna kaza, ƙage iri-iri. Wannan ya zai da wannan hisabi wajen Ubangiji. Jefa ƙiyayya ta ƙungiyanci, ƙungiya ba laifi ba ne, ƙungiyanci ne bala'i.
Wani malami yana ba da misali ya ce iska alheri ne amma iskanci sharri ne, ƙungiya alheri ne amma ƙungiyanci sharri ne, ɓangare alheri ne amma ɓangaranci sharri ne. Haka malam ina daga cikin mutanen da a hatti na farkon Najeriya da suka cutu daga wannan ban Allah da cutarwa. Yanda ya motsa na'ara taifiya da ƙabilanci da ƙungiyanci kanmu, abin mu kaina mususan abin yayi muni sosai. Kuma sai su yi amfani da sunan harka. An yi amfani da wannan ha a Iran an dammara mu. Ina ji da ni da Dr. Yunus mun muka kai Malam Zakzaky wajen mudir ɗin makarantar mu. Na Malam Abdullahi Zango ya biyo mu lokacin saboda yana raka malam wurare. An zauna muka yi fighting akan su ba malam mutum 30, suka ce sai dai su ba shi mutum 10. Muka yi to muka ce ba komai, suka yadda mu ba 30. Da aka zo aka yi barnamij, yan uwa suka zo Iran, ni ne farkon, ni ne ɗayan target kuma na ƙarshe target a cikin yan uwa. Fi sharri ƙage iri-iri duk wani waje. Kai malam kansa ɗin ba ƙyale shi ba sai da aka harraka shi. Wani zuwa da ma'assasa ta kai 10 wanda suke cewa to ga abin da fa malam ya faɗa akan ku, ga kaza ga kaza ga kaza. Wanda na ce Malam Hamza yana magana cewa malam an tambaye shi cewa injin Malam Hamza ya gaya muku nasa nafila ne akan wahalar da na sha. To amma muka yi shiru saboda me mu mun yadda a cuce mu shiru, shi yasa ake zaman lafiya. Kowa sai dai mu miƙa masa hannun soyayya, amma shi a cikin sa duk inda ya ga maslahar mu to a shirye yake da keta ko ina. Wannan yana daga cikin babban musibar da muke ciki. Sannan waɗannan misalai da muke ta bayarwa ba kowa ba ne ya zama ɗaya. Akwai mutane masu hankali, akwai mutane marasa tunani, akwai mutane masu tarbiyya, akwai mutane marasa tarbiyya. Zan iya ba ku misali da wasu abubuwa da suka faru. Ƙungiyanci ya fatattaka mu, ya ragargaza mu, ya ɗaiɗaita mu, ta yanda ɗalibi yakan raina malami saboda kawai ba ƙungiyarsa yake ba. Abin zai buga maka kai. Akwai wani mutum wanda ake wa kinaya da Kazimiya. Kwanaki mun haɗu a Mumbai House a taro. Bawan Allah nan ya fara la'antar Sayyid Khomeini da Sheikh Zakzaky. Akwai wani Malam Ibrahim nan na sashe je ya tarbo shi, ya tattaro shi, aka tattaro shi da kyar, a kwato shi hannun JTI, aka ɗora shi kan hanya. Muka sa musu ilimi na koyarwa na Ahlul Bait, muka koya musu sallah da arwala ta Ahlul Bait, muka sanar da su imamai. Amma wallahi mutumin nan izgili ya mun. Ni na fara masa sallama, na gaishe da shi ni a matsayina na malaminsa. Amma haka halin mu yake. Akwai wani ma shekarar ta wuce sun zo taro da gidan makocina. Muna gaisawa sai ce malam ana nan ba a neman mu. Haba malam, haba malam, ba kyauta ba. Allah ya sa akwai Alhaji Ali Baba sai ba shi amsa ya ce amma lallai ka cika maras kunya. Malaminka da ya koyar da kai tafarkin Ahlul Baiti, ya koyar da kai shi'anci, shi kake gaya haka. Wai shi ne zai je wajenka, ba kai ne zaka zo wajensa ba. Akwai wasu ɗalibanmu ma na yankin Tudun Wada. Ɗaya daga cikin bayan Allah da wannan kes ya ishe shi, ya shafe shi. Ya taɓa ce mu wai malam suna cewa baka kyauta ba, baka neme su ba. Nace ina da wayar su. Su fa suna da wayata, bani da wayar su. Ni shekara nake zuwa hutu Najeriya. Sun san na dawo, amma ni da ban san inda suke ba yanzu. Tunda na koya musu karatu shekara 2 na tafi shikenan. Wai amma ni ne zan neme su in kai musu ziyara in zauna da su, ni zan neme su. Ban san inda suke ba, sun san inda nake. Wannan fa shine halin shi'awan Najeriya. In saboda Allah wani ɗan izala zai wa malamin sa wannan rashin kunya, musamman ma abin da wancan Kazumi ya yi mun. Wa ɗan izala ne zai jur'a, kai wani ɗan daba ne ko ɗan iskan gari zai jur'a yi wa shugabansa haka? Wannan fa shine halin mu. Wani lokaci tsabar rashin tarbiyya, Wani lokaci tsabar kallo na kungiyanci duk ya lalata kwakwalenmu. Mu mun zo taimako ne kawai. Wannan makaranta ba wani abu ba, ba tamu bace, ba tawa bace, ban da ma hannu. Zero hannuna yake wajen gudanar da ita in ka cire ɓangaren da za a tsara darussa da karatuttuka da kula da ilimin da yake gudana a makarantun da take taimakawa da makamancin wannan. Amma wani abu na ban mamaki shine abu yana iya faruwa ko yaya ko mai ƙanƙantarsa a daki maslaharka da wannan. Bana mantawa Malam Habibullah ya bar makaranta bai sanar da ni ba. Duk da inda yake aiki yana ƙarƙashin wajena, bai sanar da ni ya tafi ba. Malam Mansur ya sanar da ni ya tafi. Amma sakamakon wani abu da aka yi na rage kuɗaɗe wanda ni na fi kowa cutuwa. Aikina shi ya fi kowanne muhimmanci, amma ni na fi kowa cutuwa wajen haƙƙoƙi. Ta yanda watan da ya gabata haƙƙin da na samu ma bai kai $100 ba na Najeriya. Yayin da akwai mutumin da za ka samu a Kamaru, ni a yanzu haka zan zauna an koyar da shi, yana samun wajen $800. Amma kuɗin motar da zan shiga yanzu a wannan watan in je makaranta dole sai na ɗauka daga aljihuna. Wato abin da aka bani bai ma kai kuɗin motar da zan iya ɗauka in je ba in na ce zan je da mota. To haka wadiyan mu yake. Akwai irin su a Man Dauda a ƙasarsu a Kamaru yana ɗauka albashin da ya kai $400. Amma ɗalibin ɗalibinmu ne, shi da kansa yake cewa don Allah malam ka baro Najeriya ka zo nan wajen saboda mu malaman mu samu mai karatu wajenka, kana koyarwa kuma muna karatu wajenka, ka san ba mu da ƙarfi. Me gaya min wannan in je ƙasarsu shine zai samu $400, 500. Sakamakon me muka tsaya saboda mutanenmu. Amma duk da haka irin wannan sai ga wani ko sunan shi Kabiru ne a Rijiyar Lemo, cewa ya ce mun kori Malam Habibullah zulman wa udwana. Ya zai ya shi mai wannan magana zai da wannan zunubi, ya zai da wannan a ranar lahira an ban yafe masa ba. Kawai dan mun yi shiru, ana cutar da mu, ana ƙage, ana yarfe, ba ma magana. Ga annamimanci da saukin karɓa, shi yasa Allah ya haramta shi. Me yasa Allah ya haramta annamimanci? Karancin hankulan mutane da an yi magana take zama 100% a kwakwalwarsu, ba ma mai ba ta ihtimali. Yanzu wannan mutumin da babu wata fitina, babu wata rigima da take faruwa, amma a media mai da ita kamar wata rigima tana faruwa. Shi yake rawarsa, shi yake kiɗansa, shi zai je wajen 'yan sanda, shi zai kulla makaranta, shi zai kage, shi zai sharri. Kai ka ce ana faɗa ne. Amma a media ji wani cewa yake kai ya kamata a yi sulhu, ya kamata a samu mai ji. Nam yana da uzuri. Ya uzurin, rashin uzurinsa shine ya kamata ya tuntuɓi me ke faruwa ne. Mutum ɗaya ne fa yake rawarsa yana kiɗansa. Mutum ɗaya ne fa yake wahalar da mutane. Mutum ɗaya ne fa yake tattara jama'ar sa ya zo ya sa su abu su rufta. Shi yasa ma zaman da aka yi akan kulle wannan makaranta, shugaban board management da kansa ya yi itirafi wallahi sun yi kuskure. Tambaya ɗaya ne na ce, don Allah me alaƙar ba a biya albashin sakandare ba da kulle a Hausa? Na ce a hankalinka me alaƙa? Me alaƙa? Can kuna rigima da wancan bawan Allah. Ba abin takaici ma in kana rigima da mudir ba Irani, wai sai ka sa 'yan uwanka a ciki. Ina ruwansu, me shafe su? Akwai bawan Allah wanda ya yi wannan fahimta bisa kuskure, amma yanzu ya gane kuskure ne, yana rigima da wancan bawan Allah bai Irani, duk sai samu a ciki. Kai ka ce rigima ta shafe mu. Ni irin cutarwar da fallaye mun ba na tsammanin wani ya cuta kamata a hannun wannan mutumin. A shekarar corona, shekara guda cire bai bani kwabo ba, na ƙyale ne shiru saboda ya tozarta ni, saboda takaici da hassada cewa an so a yi min abubuwa duk da ya lalata su, wannan bai ishe shi ba, sai ya dammara ni, ya ɗauka zan mutu da yunwa in bai bani albashi ba. Zulman wa udwana. Amma duk da haka ban ce waɗanda suke ɗasa da shi a lokacin ba in yi gaba da su. Na da hankali. Masala ta su je shaksi. In kana da matsala da Sheikh Mustapha ka je kai matsala da shi. Amma akan me sai ka sa yan uwanka a ciki?
Sai ka rubuta da tunanin mutane. Malam, kana iya ganin barista, kana iya ganin farfesa ya rubuta da su. Wasu ma an rubuta da su wai kamar ana rikici ne da wasu 'yan harka. Waye ɗan harka dan Allah da ake rikici da shi? Waye? Faɗi mutum ɗaya. Wani irin fitina ce wannan? Ba rigima a waje ka sanya rigima, ka ce akwai rigima, akwai kaza, kai kake rigimar ka, kai kake kiɗan ka, kai kake rawar ka. Sannan daga ƙarshe ka tashi ka kai kes wajen Hizba. Hizba suka kirawo ka kai Malam Munir ƙara. Malam Idris Tijjani da Malam Mu'azzin suka raka shi. Aka je wajen Hizba, me laifin wannan bawan Allah ya hana ni shiga makaranta? Bayan ba shi ya hana ka shiga makaranta ba. Majmu'a ce ta gaji da wannan fitina gaba ɗaya, ta ce ya kamata a dakatar haka nan, fitina ta yi yawa. To waye mai makaranta? Darus Sakalin ne. Wasu waye masu ce to akwai Sayyid Hidar a ciki. Sai suka ce to shikenan, to ka je ka kai kuka wajen mai makaranta cewa waɗannan mutanen sun hana ka shiga makaranta. Amma wannan waƙiyya ɗin don me yasa ba za ka fito da ita ba a cikin WhatsApp ka yi bayani? Ka ji tsoron Allah. Me yasa kullum yan uwanka su ne target? Me yasa yan uwanka mu'minai ba za su zauna lafiya ba a hannunka? Me yasa makarantarsu ba za ta sha iska ba? Annamimanci haramun ne, saboda zai sanya kiyayya nisar da mutane kamar yadda Imam Ali alayhi salam yake faɗa. Kuma mutane suna yarda, wallahi za ga farfesa da an yi magana a media da ya gani, da za ka ji labarai, da ya ji a labarai fa mutane haka suke fa. Wannan ihtimal ko zero ne zai koma yaƙini. Don suna tasiri, tasiri suke su tarwatsa al'umma. Da ƙarshe zan rufe, ban damu ba ko ka karɓi magana ta ko ka karɓa, in baka yadda ba ka yarfan min da ita. Yi amfani da duk kalmar da ka ga dama ko kai waye mai sauraro a kaina. Amma abin da ɗaci da ciwo sosai, kullum ba za mu zauna lafiya ba. Kana aiki ga Ahlul Bait, kana koyar da mutane, wallahi tausaya al'umman nan ya sa muka dawo Najeriya. Mutane sun yi sun yi mu dawo Najeriya. Ina da zaɓi in je wata ƙasa, na ga in zo in taimaki al'ummata, amma farkon waɗanda suka yi mana darba su ne waɗanda suka dawo mu dawo. Ina waɗanda suka ce mu dawo? Ko wanda ya takura mu dawo, malam dan makaranta ce za mu maka dan kaza. Na ce to ni duk garin da suka yi makaranta a shirye nake in koma garin, kowane gari ne, komai kankantar sa, matuƙar za su yi makaranta mu amfani al'umma. Amma wallahi aikin da muke yi na ilmantarwa, data ɗin nan da a rana za ka kashe 2,000 a kanta ba zai iya ɗauka ba duk kuɗinsa. Malamin Shi'a da malamin Wahabiya akwai bambanci sama da ƙasa. Wata shimfiɗa mummuna da shaiɗana da wasu suke yi da kidahumanci na ƙarshe shine, malam kafin ku dawo an yi faɗa da malam wani da malam wani ya mana laifi, shi yana kuka taka sabon ɓarawo. Da kake zuwa kasuwa in kai rigima da ɗan kasuwa ɗaya shikenan duk ɗan kasuwa ka daina kasuwanci, shagon ƙarfe. Ko in kana kwangila in kai rigima da ɗan kwangila, saboda haka shaiɗana ce kawai. Kalimatu batilin yuradu biha batil shine kawai. Kai dai ka ce ba za ka taimaka addini ba, saboda taimakon addini da yawa da wahala. Malamin Wahabiya rannan ina kallo na je yana faɗa, wanda da a lokacin muna harka tare muke, yake cewa sai ka ga mutum ya zo sai ya ce malam an yi sallama da malam, ya ce ana fitowa sai ya ɗan sussuna wani abu ya miƙa, sai ya ga makullin mota a hannun malam. Abin da ce Allah sarki malamai malaman Shi'a. Sama da shekara 8 mota sai dai in ajiye ta, na kasa canjawa. Gobe gidan gyara, yau gidan gyara, jibi gidan gyara. Yanzu ma kawai za mu haƙura da ita gaba ɗaya, saboda ba amfani, ta fi ƙarfin abin, ta riga ta gama kaiwa ƙarshe. Amma wannan malamin Wahabiya ne, ba wai malam wani ya zo ya baka mota ba, a'a, wani fatansa ya ga ƙasƙancinka, saboda ko dai hassada ko ƙungiyanci. Wani irin musiba ne wannan? Tamtina muke fama da Haɗarin ƙungiyanci a cikin Shi'a har yanzu yana nan da ƙarfinsa. Ƙungiyanci ya yi katutu. Wani da ka zagi ƙungiyarsa gwara ka zagi Shi'a. Irin waɗannan Shi'an imamai suke so? Kai ya gwammace ya dammara Shi'a a kan ƙungiyarsa. Wannan shine fa. Wannan shine halin da muke ciki. Wannan shine bala'in da muke ciki. Wannan shine halin mu a yau. Na ga mutane suna ta kwamfalin a ce ba mai magana a ji. Na masu cewa mu dawo, ina kuke? Malam, abin mamaki, akwai wanda ya damu mu dawo, wani mutumin Kaduna, Allah ji kansa. Daga dawowa wani ɗalibi na ya ga ba kuɗi, ya ɗauka akwai kuɗi. Kawai sai je ɓata ƙwaƙwalwar wancan game da ni. Sai na ga kawai wancan har ya fara magana a group ɗinsa. Ba na manta mun je mun yi magana da BOA, mun dawo sai na ga wancan yana cewa ai daman ni ban dace ba in je in yi magana kaza kaza, nan ba muhalli na ba ne, muhalli na shine kaza. Kuma na san ya ga abokansa wannan, Allah ji kansu da ya mutu. Abin sai ya buga mun kai, nace to daga dawowa yanzu inda suka ce mu dawo kenan, su ne suke magana haka kan mu. Ya bincike na ga wanda ya bata masa tunani saboda man kiwaye maslaharsa ba, wai shi sai yi masa yaki. Ni da na zo sulhu tsakanin mu Shi'a, ni na zo in shiryar da mutane, ni na zo a matsayin likita in warkar da marasa lafiya. Idan ya zamanto maras lafiya ba shi lafiya, wani sakiya ake masa, tabbas haka ne. Amma yanzu in ka ce za ka yi masa sakiya, fitina ce babba. Akwai marhum, Allah ji kansa, Sheikh Hamza Lawan, ba na mantawa, ina cewa malam ka je ka zauna ƙarƙashin Iraniyan da ka ma fi su ilimi, za ka dammara kanka. Mutanen nan kaza, ga wuri da makiya da mahassada, gasuwa na gasuwa na auren. Na ce malam wallahi ba abin da ke tsayar da mu sai neman amfanar da mutanenmu da ilmantar da su, shine kawai. Amma sau tari ya yi nasiha, duk wanda zai ji maganganun Malam Hamza a cikin wasu yana cewa na gaya maka Malam Hafiz ka bar kaza. Wani lokaci yana faɗa a cikin lakcocinsu za ku ji. Amma me san me ke faruwa? Ni kaɗai na san juriyar da muke yi. To wannan shine fa al'umma yanzu. Saboda Allah, wannan makarantar da ake ta cece ku ce, mecece wannan makarantar a wajen mutum ɗaya daga cikin masu kuɗin da Kano? Da za a ce Malam Hafiz zai koma kasuwa ya buɗe shago, to da a wajen wasu abin farin ciki ne, duk da a wajen Wahabiya abin izgili ne, dariya. Mun riga mun zo marhalar da ba damar koma baya. Da mu sani kullum kowa yana nan da masuliya kuma yana nan da tambaya wajen Ubangiji. Amma Wahabiyawa sun yi gaba. Ba ina cewa duk ɗan Shi'a yana da laifi ba, akwai mutane masu kirki sosai da yawa, akwai ma'abota alheri da yawa, akwai waɗanda ma ba su da shi ne suna fama, su kansu suna son taimako. Allah ne kaɗai ya san mutanen da yanzu haka sunansu yake gabana wanda sun zo neman taimako wajen mu da kyautar zaton akwai. Amma da wannan yanayin da mai kuɗi zaka buga mishi waya, ɗan Shi'a mai kuɗi ba zai ɗaga waya ba. Ɗan siyasa mai kuɗi zaka buga waya ba zai ɗaga ba don taimaka wasu. Ganin yake ka dame shi. Saboda ba mu da system ɗin malami mu amfanar da shi mu ba shi gudunmawa kafin ya tambaya, babu wannan. An fi son ya tambaya a kuma hana shi kuma a zage shi cewa ya tambaya. Akwai wani mai kuɗi ma da ya ce don raki ne. A ce taimaka don aikin addini an fiye raki. Wani na cikin masu cewa a dawo aiki ga Ahlul Bait. To haka muke fazo ne cikin al'umma ɗin. Sannan ƙungiyanci ya fatattaka mu. Wayanda suke miyagu a cikin mu suna nan suna aiki da aikin da ya fi muni fiye da aikin da Wahabiya suke na fatattaka ciki da sunan ƙungiyanci. Wallahi in na kalli mutum bana iya kallon ƙungiya. Ni dai haka Allah yi ni. Ban taɓa shi yasa ma sai in ringa aiki da mutane ba ruwana. Ashe can ɓangaren kuma wani yana ganin ga 'yan ƙungiya kaza ka zo za ka yi mu'amala da su.
Ban san batun ƙungiyanci ba, ba na iyawa. Ƙungiya ana yin ta ne don ayyukan alheri. Yau ya fi shekara 15 zuwa 20 in na yi abin nan da su waya nakan akkada musu cewa wallahi ba mu san ƙungiyanci ba, su yi ƙoƙari. Amma meye riba in za mu zamanto kullum tarwatsa jami'ar Shi'a? Me riba ni ina da kuɗi zan tara su in bawa magadana, ba zan taimaki addini ba? Me riba in na yi gaba ba dalili? Me riba? Me riba in yi abin da zai gurgunta tafiya Ahlul Bait? Me riba? Me mutum zai samu don Allah? Mu sa gaba, mu yi wa kanmu faɗa. In ba za mu yi kan faɗa ba, wannan magana da nake faɗa fa ba ina tsammanin wani zai karɓa ba. A kada ma mutum ya karɓa, kansa yawa. Kowanne kwakwale ne an riga an yi su, kamar an yi kwamfuta ce aka sa mata program, har kwakwalen mu suka koma. Sai fi muni fiye da kwakwalen Wahabiyawa. Ga lamarin siyasa nan dai mun yi. Amfanin shi shine na sha faɗa cewa mu arrafa mutanen mu ko ina samu ƙudura, samu wuri. Amma haka ne yake faruwa? Shi yasa muka shelanta mun janye. Bai yiwa ya zamanto kawai aikin mu shine mu je wajen wani da wani ya ba mu wani abu shikenan mu soke aljihu. Ba mu da wannan hadafi. Muna son ya assasa mana muna da wani da wani, shigan mana da su wajen aiki ma'aikata kaza. Wannan ita ce magana. Wannan ita ce kudura. Za mu ci gaba da haƙuri, a ci gaba da sharri da zagi, a ci gaba da ɓata suna. Domin likita in bai haka ba, bayan da za a yi maganin mara lafiya. Mara lafiyan da ba shi da dama sai an yi mishi sakiya, sai ka mishi sakiya. Wannan makaranta tana nan, komai ya koma normal, ba mai rigima da wani. Wanda yake ganin yana rigima da wani je can yayi social media ya rigimarsa, ya je ta fama a social media. Kake barazana sai ka yi aikin da za a rufe makaranta. Me riba kan a rufe makarantar Imam Zaman alaihi salam? A shirye kake kai hisabi da shi? Me riba ka wayannan majmu'a da suke aiki, yan waje sun zo, na'am suna yi bayan da yake dace ba, amma sun zo sun yi mana abin da ɗan ciki yayi. Ɗan ciki yayi. Akwai wani wanda yake tunda shi ana ganin ɗan harka ne, na yi na yi wani ya haɗa mu da shi. Mu je mu mishi sai a yi magana, a zo a hauza babba. Yana da kuɗi, zai kai mutane yalla masha Allah addu'a Iraki, Iran da sauransu. Mu an ce haramun ne saboda yau mu ba yan uwa ba ne, haramun ne mu samu wata gudunmawa. Muka ce ba komai, Allah ya arzuta mu, amma nan aikin Imamu Zaman ne ya zo yi. Ba laifi dan an ki kai mu addu'a ko an ki yadda a san sunan mu, amma ya zo aiki ko ba yan harka ba ne. Na ce Imamu Zaman ɗan harka ne ko Imam Ali ɗan harka ne? Aikinsa fa za a yi fa. Haba mutane, haka za mu zauna? Wallahi da yawa masu amfani da sunan harka ɗin maslahar su suke nema, ba su da harka. Mu ji tsoron Allah, mu koma kanmu. Ban hana wanda ya ga dama ba yanko yankin da ya ga dama ya sake yin sharri a kansa, tunda ba mutuwa, ba Allah, ba annabi, ba imami, ba Imamu Zaman, dawoma ce har abada. Daga ni har masu magana ɗin kowa ya tashi mas'uli sai aikinsa. Bai yiwa in arzuta kaina Imamu Zaman tafarkin sai na cikin matsala. Bai yiwa in ba kaina kariya tafarkin Imamu Zaman in cire masa kariya. Bai yiwa ina neman hasken rayuwa tafarkin Imamu Zaman da'ima ina son ya faɗa cikin duhu, al'umman ma ta kasa fahimta. Allah ka tausaya mana, Allah ka tausaya mana, Allah ka tausaya mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad.